Ƙungiyar shirya fina-finan Hausa wato MOPPAN ta sake korar Rahama Sadau. Uwar ƙungiyar shirya fina-finan Hausa ta ƙasa wato MOPPAN ta sake korar jaruma Rahama Sadau biyo bayan da ta wallafa wani hoton da ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta, har ma ya janyo wa fiyayyen halitta Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam kalaman ɓatanci. Ƙungiyar ta sanar da haka ne da sa hannun PRO Al-Amin Ciroma. Cikin rubutun da suka yi a takardan, sun sanar da abubuwan da Rahama Sadau ta yi da ya janyo cece-kuce, har ma da ya saba dokokin ƙungiyar. Ranar 2 ga watan Oktoba na 2016, Rahama Sadau ta yi abin da ya janyo cece-kuce da kuma saba dokar masana'antar Kannywood, inda ta fito a bidiyon mawakin hip hop mai suna Classiq inda suke runguman juna. Wannan ya saba dokar Kannywood. Bayan shekara 2 da uwar ƙungiyar ta dakatar da jarumar, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Ismail Na Abba Afakallahu ya sake dawo da ita. Ga takardar sanarwar korar Rahama Sadau. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.